الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الهادي الأمين والمبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فإن في العيد التهاني والدعوات. وقد كان صحابة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول بعضهم لبعض عند اللقاء: تقبل الله منا ومنك. وفي العيدين صلة الأرحام بالهدايا والعطايا والتزاور. فتبقى الإشارة إلى بعض المنكرات في الأعياد التي يمارسها بعض الناس للتنبيه منها والتحذير. أولا، التشبه بالكفار في الملابس وفي العادات والتقاليد. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من تشبه بقوم فهو منهم. ثانيها، تشبه الرجال بالنساء أو العكس. لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم المتشبهين من الرجال بالنساء والمتشبهات من النساء بالرجال. ثالثها، التبرج لبناتنا وأخواتنا بعد قوله تعالى: وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. رابعا، الدخول على النساء والاختلاط بهن، مع قوله عليه الصلاة والسلام: إياكم والدخول على النساء. فقالوا: أفرأيت الحمو يا رسول الله؟ فقال: الحمو الموت. خامسا، سماع الأغاني والاحتفالات المختلطة، كل هذا مما حرمه الشرع. سادسا، اتيان مواقع الرذيلة والفواحش في أيام يكبر فيها الله سبحانه وتعالى ويذكر اسمه، واذكر الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه، ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى. واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون. يا أيها المسلمين، Idi a larabce yana nufin wuri ko lokaci da mutane suka saba su haɗu, wanda yake maimaituwa ko dai mako-mako ko wata-wata ko shekara-shekara. Wannan ita ce kalmar idi take nufi. Idi abu ne da yake da muhimmanci a rayuwar al'umma a matsayin su na al'umma. Abu ne da yake da wani ɗanɗano na musamman a rayuwar ƙabilu da al'ummomi na duniya. Abu ne da ake wa tanadi na musamman, irin tanadin da ya dace da yanayin mai tanadin ta fuskar tattalin arziki, wadata ko rashinta. Da yawa daga cikin mutane sukan zurfafa wajen tanade-tanade domin fuskantar ranar idi, wajen tanadin kayan kwalliya, tufafin sawa, tanadin dangin abinci da dangin abin sha, dan farin ciki da annashawa dangane da zagayowar ranar idi. A idi ne ake ziyartar juna, abokanai su ziyarci abokanai, yan uwa su ziyarci yan uwa. A idi ne ake bayayyar kyautuka da rabe-raben kyautuka. A idi ne ake gaishe-gaishe da juna. A lokacin idi ne mutane ke yalwata wa mutanen gidansu wajen abinci ko abin sha da waɗansu kyautukan da ba su saba yin su ba a kwanakin da ba na idi ba. A cikin idi ne alamomin farin ciki ke bayyana akan kowane titi da kowane kwararo da kowane loko da kowane gida. Haka idi yake a matsayinsa na idi a wurin al'umma, ko da wata irin al'umma ce. Kowace al'umma tana da idinta, wala Allah ta gaje shi a al'adance ko kuma wanda ya dace da koyarwar irin addininta, kuma takan gabatar da dangin abubuwan da muka ambata a baya. Sai dai a musulunce, domin kada alamomin farin ciki su tafi haka kawai ba tare da wani dabaibayi ko tarniki ba, ba tare da an kawo musu waɗansu ƙa'idoji ba, sai musulunci ya kawo tsarin gudanar da idi, ya takuɗa farin cikin da ke cikin idi da ibada, ya takuɗa kwalliya da ziyartar juna da kyautuka da ke cikin kwanakin idi da ayyukan da'a, don kar ya zama ranar farin ciki tsantsa da gwangwajewa kaɗai da morewa da shaƙatawa ba tare da girmama Allah ba, ba tare da da'a ga Allah ba, ba tare da biyayya a gare shi ba. Sai idin musulunci ya sha bamban da idin sauran addinai Ta hanyar garwaya da'a da farin ciki, ibada da farin ciki, ayyukan alkhairi da farin ciki, duk a ranakun idi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya samu mutanen Madina suna da waɗansu ranaku guda biyu da suke sakewa a cikinsu, su yi wasanni, su shakata. Sai ya tambaye su, waɗanne irin ranaku ne wannan waɗanda kuka ba su fifiko a kan ragowar kwanaki? Sai suka ce, ai waɗannan kwanaki da kake gani, tun lokacin jahiliya mun saba a duk lokacin da suka kewayo mukan nuna farin ciki, mu nuna annashawa, mu nuna jin daɗi game da su. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce da su, kad abdalakum Allahu khairan minhuma yawm al-adha wa yawm al-fitr. Ubangiji ta'ala ya musanya muku da waɗanda suka fi su alheri, su ne ranar babbar sallah da ranar karamar sallah. Sai wannan hadisi ya nuna a sai a da can a lokacin jahiliya Larabawa suna da kwanakinsu na farin ciki da kwanakinsu na idi. Ba a rushe su ba har sai da manzon Allah ya hijira zuwa Madina, ya kuma nuna musu dakatar da kowace rana a matsayin idi ko ranar farin ciki in ba waɗannan ranaku guda biyu ba, su ne idin karamar sallah da idin babbar sallah, wanda Ubangiji ta'ala ya musanya mana su, ya kawo mana su a madadin ranakun da da aka gada a lokacin jahiliya. Da haka tun daga wannan lokaci sai ya zanto waɗannan ranaku guda biyu su ne kaɗai idi a cikin musulunci, karamar sallah da kuma babbar sallah. Sai idin da yake maimaituwa a kowane mako shine idin juma'a, wanda shi kuma ba a yi masa hawa, sai dai ana yin ibada ta musamman a cikin ta, sallar idi, amma karamar wato sallar juma'a. Amma karamar sallah da babbar sallah su ko ana aiwatar da ibada ta sallar idi da sauran ibadojin da bayanin su ya riga ya gabata a baya, ko waɗanda ambatan su zai zo a nan gaba. Dan haka dai waɗannan su ne ranaku na farin ciki a gare mu, mu al'ummar musulmi. Duk wata rana da ba wannan ba, ba ta cikin ranakun da aka yi mana tanadi don yi mata wani shiri na musamman da kimci na musamman, in dai ba karamar sallah ba, in dai ba babbar sallah ba. Ranar Kirsimeti, ranar Easter ta Monday, ranar sabuwar shekara 1 January, ranar kaza da ranar kaza, ranar hutun ma'aikata, ranar ƙananan yara, da dukkan waɗansu ranaku na haihuwar wane ko mutuwar wane, Ubangiji ta'ala bai shar'anta mana ba su zama waɗansu ranaku da suke da wani ɗanɗano na musamman a tattare da mu don gabatar da waɗansu ayyuka na musamman a cikinsu wanda suka sha bamban da abin da mutum zai aiwatar a ragowar kwanaki. Sai waɗannan idi guda biyu. Saboda me? Ga abin da manzo Allah ce, qad abdalakumullahu khairan minhuma yawmal adha wa yawmal fitr. Ubangiji ya musanya muku abin da ya fi su ya fi waɗancan alkhairi. Ubangiji ya canja muku da abin da ya fi waɗancan alkhairi, su ne ranar karamar sallah da ranar babbar sallah. Imam Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi. Karkashin wannan hadisi za mu fahimci cewa a je sanya waɗannan ranaku guda biyu kyauta ce da baiwa daga Allah, da ni'ima daga gare shi, da mukarramawa da aka yi wa wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma lalle su ne ranaku mafiya alkhairi, domin zaɓin Allah shi ne zaɓi mafi alkhairi sama da zaɓin wani daga cikin mutane. Da haka ya ɗan uwa, idi a mahanga ta musulunci yana garwaye da ibadoji, yana garwaye da ayyukan da'a. Da mafiya muhimmancin abin da za a yi a ranar idi musamman gobe, abu na farko, kabarbari. Tun daga lokacin da gari ya waye mutum ya aiwatar da sallar asuba, lokaci ne na kabarbari. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira. Ko kuma mutum ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Namiji zai yi, mace ba za ta yi, yara za su yi, manya ma za su yi. Ko kana da alwala za ka yi, ko ba alwala a jikinka za ka yi. Waɗannan kabarbari da su mutum zai fuskanci ranar idi. Abu na biyu, wanka tare da kwalliya da sanya turare mai ƙanshi a jikinka a wannan rana ta idi. Yin wanka da sanya tufafi masu kyau da sanya turare mustahabbi ne babba. Sa'id ibn al-Musayyib, ɗaya daga cikin shugabannin tabi'ai, yake cewa sunnar idi abu ne guda uku.
Na farko, almashi ila musalla, mutum ya tafi masallacin idi a ƙasa in dai ba zai gamu da wahala matsananciya wadda ta wuce ta al'ada ba. Na biyu, al'aklu qabla al-khuruj, wato ainihin mutum ya ci abinci kafin ya fita idi din, sai fa idin babbar sallah ne. Na uku, al-iktisal, yin wanka. Wannan duk yana daga cikin abin da ake buƙata a ranar idi. Ya zo daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kare da a gare shi, ya kasance yana sanya tufafin da suka fi kowanne kyau a cikin taskar ajiyar tufafinsa a ranar idi. Yakan zaɓi tufafin da su ne suka fi kowanne kyau ya yi amfani da su a ranar idi. Ya tabbata cikin Sahih Bukhari, Umar al-Khattab ya ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ga wata riga da na gani kayatacciya, me zai hana ka mallake ta dan ka rinka sa ta a ranar idi ko juma'a, kuma dan ka rinka sa ta wajen tarbar baki manyan mutane idan sun zo maka? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, hada libasu man la khalaqa lahu, wannan tufafin wanda baya da rabo ne a lahira. Malamai suka ce manzon Allah ba wai ya rushe shawarar Umar dan Khattab ba ne, a'a, ita wannan rigar ce dan an yi ta tufafi na alharir wanda an haramta wa mazaje sanya shi. Shi yasa manzon Allah ce ita wannan rigar da ka gani tufafin waɗanda ba su da rabo a lahira ne. Amma yin ado ɗin a ranar idi ko a ranar juma'a ko dan kariyar baki da manyan baki da za su kawo maka ziyara ko gidanka ko ofishinka, wannan sunna ne. Dan haka manzon Allah bai ci gyaran Umar dan Khattab akan wannan ba, ya ci gyaran sa ne kawai akan nau'in tufafin da yake na haramun wanda yawa manzon Allah isharar da. Dan haka dai ranar idi rana ce ta kwalliya, rana ce ta ado da mutum zai fita fita kyakkyawa. Daga nan gurin abu na uku, tafiya masallaci a ƙasa. Masallaci an ambace da suna almusalla saboda almusalla ana buƙatar ya zama a bayan gari ne. Manzon Allah bai hau doki ya tafi masallaci ba, sai ya tafi a ƙasa, tare da cewa yana da ikon ya ce a kawo masa taguwarsa ko dokin sai hau. Sai wannan ya nuna tafiya a ƙasa sallar idi ɗin mustahabbi ne, haka ake so. Amma in ka tafi a mota ko a mashin ko a keke baka saba wa Allah ba. Amma wanda ya tafi a ƙasa ya yi koyi da manzon Allah, kuma yana da lada na musamman cikin wannan koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sai fa in tsakanin inda kake da inda masallacin idi akwai tazara, ko ba kai kaɗai zaka tafi ba, zaka tafi da yara, to kar ka ce wahalar da zaka ɗaukar wa kanka matan ka ma dole su ɗauka su bi ka a ƙasa, ko ƴaƴan ka ma dole su ɗauka su bi ka a ƙasa, ko kuma in zaka sha wahala sama da ta al'ada kai ma ka ce dole sai ka tafi a ƙasa. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Amma in kada kusa inda ba za ka wahala da yawa ba, to sai kai ƙoƙarin raya wannan sunna ta manzon Allah, shine ka tafi masallaci wato ainihin a ƙasa. Wannan haka ake buƙata, kuma sunna ce cikin sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma wajen wannan tafiya, wajen wannan fita zuwa masallacin idi, ya shafi maza, ya shafi mata, ya shafi yara, ya shafi manya. Umma Atiya, Allah ta kare ta a gare ta, take cewa manzon Allah ya umarce mu mu fita a ranar karamar sallah da ranar babbar sallah zuwa masallacin idi, masu aure da marasa shi, da ƴan mata da zawarawa da kowa da kowa, hatta waɗanda suke cikin kwanakin su na al'ada za su fita idi, sai dai idan sun je ba za su yi sallah ba. Amma an ce su fita don su dace da alkhairin wannan rana, kuma su dace da addu'a, su dace da sauraron hutuba da faɗakarwa da suke ciki, da addu'ar da liman zai yi a wannan wuri su ma su shafe su. Sai Umma Atiya take da manzon Allah, mukan so mu fita, ko wata tana son ta fita, amma ba ta da doguwar riga jilbab irin wanda za ta sauka kasa ta rufe har kafarta. Yaya za ta yi? Kila tana da simar da zai rufe kanta ya rufe kirjinta, amma riga doguwa ko zanin da za ta sassauta ya sauka kasa ya rufe kafarta ba ta da shi. Yaya za ta yi? Za ta fita haka ko babu shi? Sai manzon Allah ya ce da ita, duk wadda ba ta da doguwar riga wadatacciya da za ta sa a matsayin hijabi ta je sallah, yar uwarta ta ara mata ta fita da shi. Yar uwarta ta ara mata ta fita da shi. Litulbisha ukhtuha min jilbabiha. Ita yar uwarta da take da rarar tufafi ta ara mata aran hijabi, ta ara mata aran khimari. Wato sai wannan ya nuna fitar ado da kwalliya ya shafi maza ne kadai, amma mata za su fita ne cikin fita ta hijabi, cikin natsuwa, cikin tufafi wadatattu da za su rufe ko ina a jikinsu in ban da kewayen fuska da kafin hannunsu kadai.
Wannan abu na uku kenan. Abu na huɗu dangane da idi, hukuncin sallar idi. Sallar idi bisa ga zance mafi inganci wajibi ce. Waɗansu malaman sun ce sunna mai ƙarfi, amma zance mafi inganci wajibi ce. Dalilan da suke nuna wajibi, kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ƙoƙarin fadakarwa, ya ce na farko, taruwan da ake a idi ya tsara taruwar juma'a, to juma'a ko wajibi ce, ya kamata idi ma ta zama wajibi. Na biyu, idan juma'a ta haɗu da idi a rana ɗaya, manzon Allah ya nuna cewa wajibcin sallar juma'ar ya faɗi ga wanda ya je idi, amma wanda bai sami idin ba wajibi ne je juma'a. Wanda ko ya je idin, to ba dole ba ne sai ya je juma'a, zai iya zaman sa a gida yayi sallah azhar. To babu yanda za a yi mustahabbi ta rushe wajibi, sai dai wajibi ya sauke wajibi dan uwansa, wajibi ya wakilci wajibi dan uwansa. Wannan shine fiqhun Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah. Da haka zance mafi inganci, yayin uwa musulmi, sallar idi wajibi. Abin nufi, idan ka ki zuwa da gangan, kika ki zuwa da gangan ba tare da uzuri karɓaɓɓe ba a shari'a, to mutum ya sabawa Allah, mutum ya sabawa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma duk da cewa idan idi ya haɗu da juma'a sallar juma'a ta faɗi, an ce shi limami lalle ya je ya sallar juma'a saboda ya bayar da dama ga waɗanda ba su sami idi ba su je su sallace ta tare da shi, amma ba dan ta zama wajibi akan kowa da kowa ba a irin wannan rana. Abu na biyar, lokacin sallar idi. Lokacin sallar idi yana farawa ne daga lokacin da rana ta huzo, ƙwallon ta ya fito fili kowa ya ganshi, har ya zuwa lokacin da za ta take tsakiya don lokacin sallar idi. Abin nufi, ƙarfe 8, ƙarfe 8:30, har zuwa ƙarfe 11:30, har zuwa 12, duk lokaci ne da sallar idi. Lokacin sa baya shuɗewa sai in rana ta yi zawali ta bar tsakiya, sannan lokacin idi ya wuce. A ce kenan idan mutum ya sallaci idi a kowane ɗaya daga cikin waɗannan awanni da ke tsakanin ketowar rana zuwa takewar ta tsakiya, to ya yi sallar idi a lokacin da shari'a ta fi. Abu na shida cikin hukunce-hukunce, sallar idi ana yin ta ne a bayan gari, ba a yin ta a cikin gari. Ko da da idi yana bayan gari, sai gari ya haɓaka ya girmama, idi ya dawo tsakiyar gari, to sunna a nan ita ce a sake wa idin matsuguni a kai shi bayan gari, mutane su taka su je inda yake su sallaci idi. Manzon Allah bai taɓa sallar idi a cikin gari ba, kuma haka ya kamata ya a dukkan garurukan musulmi. To amma idan mutane suka yi sallar idi a cikin gari irin yadda muke a yanzu, waɗansu su yi sallar idi a filin idi na Ƙofar Mata, waɗansu su yi a masallacin Jami'ar Bayero, waɗansu su yi a masallacin idi na Buka Mubarak, waɗansu su yi a waɗansu wurare, wanda hakikanin gaskiya waɗannan wurare duk sun dawo tsakiyar gari. Ba a cewa sallar idin da aka yi a wannan wuri ba ta yi ba, ta yi, kuma ana sa ran ta zama karɓaɓɓiya, Allah ya ba da lada a kai ranar tashin kiyama. Amma da za a za ku da idi din daga inda yake koma bayan gari, to da ya fi dacewa da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka aka fi so a yi idan hali ya bayar. Sannan abu na bakwai, yayan uwa musulmi, sallar idi ana yin ta ne ba tare da iqama ba, ba tare da kiran sallah ba, ba a yin wata nafila kafin ta, ba a yin nafila bayan ta. Lokacin da mutum ya fito daga gida cikin ado da kwalliyarsa yana kabarbari har masallaci, idan ya je yayi ƙoƙarin shiga sahun gaba, ko mai bi masa ko mai bi masa, idan ya zauna kabarbari zai ci gaba da yi har ya zuwa lokacin da limami zai fito. Waɗannan kabarbari mutum zai yi su ne shi kaɗai ba tare da wani ba, kada wani ya taya ka karkace wani. Ba a farawa tare, ba a yin abin da ake kira at-takbirul jama'i. At-takbirul jama'i bid'a ne. Mutane su rinka rerawa suna Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar wa lillahi alhamd tare da juna bid'a ne. Sannan wani ya rinka yi, sauran jama'a suna amsawa, shi yayi da sautin sa, su kuma su ansa gaba ɗaya, shi ma bid'a ne. Abin da yake sunna shine kai naka kai kadai, in yana wani kadai, kowa ya nashi kadai, wanda ita ce sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko da za ku ga waɗansu riwayoyi da aka ce Abdullahi dan Umar yana bin kasuwanni ko ya rinka leƙawa rumfuna a cikin Mina yana yin kabarbari har sai mutane sun yi su gaba, ba wai yana bayarwa ba ne suna ansawa. A'a, mutane sun shiga da suna zaune a kantin su a Mina ko suna rumfunan su na kasuwa, sun yi shiru sun shiga da kabarbari, to sai ya je ya leƙa, yayi kabbara, yayi kabbara, yayi kabbara, amfanin yi dan ya tunatar da su.
In kowa ya ci gaba da yi sai ya tafi, sai ya kai rumfar da ita ma an shagala sai ya yi. Idan ya tunatar musu suka yi sai ya ci gaba, ba wai yana yi ba ne yana rerawa suna rerawa. Dukkan wanda ya fahimci haka to ya fahimci abin da ba daidai ba cikin ruwayoyin da suka tabbatar ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka mutum zai ta kabarbari shi kadai har ya zuwa lokacin da liman zai fito. Idan liman ya fito za a sallaci wannan sallah raka'a biyu. Raka'a ta farko bayan kabbara za a yi kabbarori guda bakwai. Waɗansu malaman suka ce kabbarori guda shida. Waɗannan kabbarori guda bakwai, tsakanin kowace kabbara da yar uwarta za a yi shiru ba tare da an karanta komai ba, domin babu abin da aka ruwaito cewa manzon Allah ya ce ko ya ce a ce a tsakanin kowace kabbara da yar uwarta. Sunna din shine a yi shiru. Waɗansu daga cikin magabata sukan ce idan aka yi kabbara din to za ka ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah kafin wata kabbara din. Amma wannan bai tabbata daga cikin aikin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba. Da haka sunna din shine ayi shiru kamar da al-allama Ibn al-Qayyim ya tabbatar. Bayan kammala waɗannan kabarbari, liman zai karanta Fatiha da sabbih isma rabbikal a'la a cikin raka'a farko. A ta biyu idan an tashi bayan kabbarar dagowa an miƙe tsaye za a yi kabarbari guda biyar. Ana yin su tsakanin kowace kabbara da yar uwarta. Bayan kammalawa liman zai karanta Fatiha, zai karanta hal ataka hadithul ghashiya. Wannan haka ya tabbata cikin Sahih Muslim, manzon Allah na yi. A wani lokacin kuma Fatiha da Qaf wal Qur'an al Majid a raka'a ta farko, Fatiha da iqtarabat as-sa'atu wa inshaqqa al-qamar a raka'a ta biyu. Idan liman ya ɗauki wannan tayi, in ya ɗauki wannan yayi, in ma ya ɗauki waɗansu surorin da ba wannan ba dan sun fi masa saukin karantawa sama da waɗannan, shi ma kuma yayi, ba za a ce ya saba ba. Amma koyi da manzon Allah shi yafi komai alkhairi a cikin rayuwar mutum. Waɗannan kabarbari da za a yi, imma bakwai a raka'a farko da biyar a raka'a ta biyu, dukkanin su ba a daga hannu a cikin su. Wannan shine zancen da yafi inganci cikin zantukan malamai. Za ka daga hannu ne kada a kabbaran harama ta buɗe sallah, Allahu akbar, daga nan sai ka ɗora hannun dama akan na hagu akan kirjinka. Sauran kabarbarin ba maganan daga hannu. Ko da yake waɗansu malamai sun ce a daga, amma babu wani hadisi da ya nuna annabi ya daga hannu a wajen. Dan haka zance mafi inganci ba a daga hannu sai a takbiratul ihram kadai. Haka za a yi wannan sallah a bisa ga wannan sufa har a kammala a yi sallama. Bayan an yi sallama to daga nan sai abu na gaban liman zai tashi hutuba, wanda shine abu na takwas. Halartar hutuba bayan ka halarci sallar idi mustahabbi ne, ba wajibi ba ne. Idan mutum ya halarci hutuba yana da alkhairi mai yawa. Idan da aka yi sallah ya nan sai darduma sai ya tafi sa gida, ba ka cewa ya saba wa Allah, bai saba ma Allah ba. Dan manzon Allah ya faɗa cikin hadisi yake inna nafsu, ya jama'a za mu yi hutuba bayan ya kammala sallar idi kenan. Inna nafsu, ya jama'a za mu yi hutuba, wa man ahabba an yajlis lil khutba falyajlis, wanda yake son ya zauna ya ji hutuba ya zauna. Wa man ahabba an yadhhab falyadhhab, wanda yake so ya tafi yayi tafiyar sa. Haka manzo Allah faɗa ya ce, amma mu za mu yi hutuba, wanda ko zai zauna to ya zauna, wanda ko zai tafi to ya tafi. A nan idan ka ce da tafiya da zama duk ɗaya ne, ka yi kuskure. Sai dai ka ce idan mutum ya tafi bai sabo ba, amma zama ya fi alkhairi. Domin babu yadda za a ce ga manzon Allah na tsaye, a ce da barin manzon Allah da tsayawa tare da manzon Allah hukuncin su ɗaya. In ka fahimta da ƙarƙashin wannan kalma ta manzon Allah, yo ai wannan magana su cewa inna nahsu, mu kan za mu tsaya yin huduba, ka riga ka rushe fahimtar ka. A ce tsayawar ka saurari huduba ya fi a ce ka tafi, ko da yake in ka tafi ba laifi kai ba ko baka saba ma Allah ba. Wannan hadisi Imam Abu Dawud ya rawaito shi. Abu na tara, ƴaƴan uwa musulmi, dukkan wanda sallar idi ta kubuce masa, ya je masallaci an riga an yi sallama, to ya halatta ya yi ta ko shi kaɗai ko tare da jama'a ƴan uwansa. Lokacin da mutum ya tashi zai sallar idin sa shi kaɗai ta kubuce masa a masallaci, raka'a nawa zai yi? Waɗansu malamai suka ce raka'a huɗu, amma zance mafi inganci zai yi ta da raka'a biyu. A adadin yadda ta kubuce masa shi ma haka zai yi lokacin da ta kubuce masa. Imam al-Bukhari yayi babu cikin littafin sa, ya ce babun idza fatahu al-eid salla rak'atayn, babun idza fatahu al-eid yusalli rak'atayn, yusalli rak'atayn. Babin da yake magana akan cewa idan sallar idi ta kubucewa mutum zai sallar idi ne raka'a biyu shi kadai, ma'ana ba raka'a huɗu ba kamar da wasu malamai suka ce. Akai kai ta kamar Imam al-Bukhari Na nuna cewa ni abin da na zaɓa shi ne a yi sallah raka'a biyu don shi ne fi dacewa. Kuma ya kawo asar daga cikin asar wato na Ata ibn Abi Rabah sayyidu tabi'in cewa shi ma fatawarsa kenan, duk wanda idi ta kubuce masa zai yi sallar idin ne raka'a biyu ba huɗu ba. Abu na 10 daga cikin hukunce hukunce na wannan rana, yayin uwa musulmi, idan mutum ya tashi dawowa daga idi, an so ya dawo ta wani kwararan da ba shi ya ba lokacin da zai tafi, ta wata hanyar da ba ita bai ba a lokacin tafiya, don kowane titi ya samu taron masoya Allah, masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowane titi ya samu kaso da rabansa na kabarbari a wannan rana ta idi. Sannan abu na 11, yayin uwa musulmi, ranar idi rana ce ta tahani'a, yi wa juna barka da sallah, yi wa juna fatan alkhairi da addu'o'i na alkhairi. Sahabban manzon Allah idan sun gama da juna, kowanne yakan ce da dan uwansa: "Taqabbal Allahu minna wa mink, taqabbal Allahu minna wa mink." Allah ya karɓa mana, Allah ya karɓa mana, Allah ya karɓi kyawawan ayyukan. Da kun gaisa, wani barka da sallah, Allah ya karɓi kyawawan ayyukan mu, Allah ya karɓi kyawawan ayyukan mu. To wannan duk abu ne wanda ya dace a irin wannan ranaku na idi. Ya yi uwa musulmi, waɗannan kabarbari ba sa karewa da ranar idi kaɗai, za a yi su a ranar idi kuma a siffa iri biyu kamar yadda na gabatar tun mako biyu da gabata. Siffa ta farko, in ma dai mutum ya takaita a bayan salloli na farilla, duk lokacin da aka kammala sallar farilla liman zai waɗannan kabarbari, mamu ma za su yi, kowa zai, kuma za a yi a ɗaga murya har masallaci ya ruɗe da kabarbari, kowa na yi, ba mai sauraron na wani, kowa na yin nashi shi kaɗai a karan kansa, wato bayan kowace sallar farilla. Siffa ta biyu shine mutum na iya yin ta ko da lokacin ba lokacin sallah ba ne. A wannan ranaku na idi zai yi ranar 11 da 12 da 13, duk zai yi wannan kabarbari. Lokacin kabarbari baya karewa sai lokacin da rana ta faɗi a yini na 13 ga wata, wato bayan sallah da kwana 3. Waɗannan kwanaki guda uku haɗe da sallah, ranar sallah ya zama huɗu, ranaku ne na yanka, mutum na iya yanka dabba a cikin su. Sannan ranaku ne na kabarbari, sannan ranaku ne na ci da sha, ayyamu aklin wa shurbin wa zikrillah, kwanaki ne na ci da sha da kuma ambatan Allah da annashawa da juna cikin abin da ya dace da shari'a, wasa da juna, tsokanar juna, kakaki, yin waɗansu ababai na fara'a wanda su fita ba daga cikin ladubban da shari'ar musulunci ta sanada. Duk waɗannan ababen yi ne a waɗannan kwanaki masu ɗumbin albarka. Ya yan uwa musulmi, idi idan ya zo, kamar yadda bayan Allah na gari suke taran shi da kintsi da shiri na musamman dan aiwatar da ibadoji, to waɗansu kuma sukan tari idi dan saba ma Ubangiji, dan kangare wa tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a cikin sa. Irin waɗannan mutane a hayar su su kiyayi saban Allah a lokaci mafi daraja, su kiyayi sabawa Allah a lokacin da Allah ya fi ƙaunar ayyukan alkhairi a ciki, su kuma su zo su aiwatar da mummunan aiki, lalle su kiyayi haka. Daga cikin ayyukan sabo da muke yi ko muke bari a yi ko muke tsira ido suna faruwa a gidajenmu da unguwanninmu da garurukanmu, shiga mai yin kama da shigar kafirai. Galibin mu sukan yi wa ƴaƴansu ɗinki wanda ya dace da shiga irin ta kafirai. Yarinya da ɗan ƙaramin siket da yar ƙaramar riga, kanta babu ɗan kwali, an taje gashin kanta ko an ɗaure shi an tura shi gefe guda, an makala wata ƴar fulawa a jiki ko wani tsumma a jiki, iska na kaɗa shi. Wannan al'ada ce ta arna. Ko kuma wata doguwar riga fara kal irin ta ƴan coci, wanda hannayen a waje amma kuma rigar har tana jan kasa, tana kare sawun mai ita. Wannan al'ada ce ta ƴan coci. Ko a sayawa yara ƙananan kaya da za su yi zanzaro su kuce ba tare da riga harfin da wando ba, waɗanda suka dace da shiga na addini. Dukkan waɗannan al'adu ne na kafirai, bai dace mu yi ba. Manzo Allah ce: "Man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum." Wanda duk ya kamance shi da waɗansu mutane, za a tashi shi cikin su ranar tashin kiyama. Na biyu, kamanceceniyar maza da mata, ko maza ko mata su yi kama da maza, maza su yi kamanceceniya da mata, shi da mutum ya yi shiga wadda ta dace da ya mace. Kaga mutum ya daura sarka, haramun ne daura sarka, ko ya sanya zobe na zinari, haramun ne zoben zinari ga ɗa namiji. Ko mutum ya sanya ɗan kwaliti, ɗan abin nan, wato ɗan kunne cikin samari, wannan haramun ne. Ko ita mace ta yi shiga irin ta ɗa namiji, wando irin na maza ba irin na mata ba, ya mace a ce ta sa riga irin ta maza ba irin ta mata ba, a ce ya mace ta sa, dukkan waɗannan haramun ne. Manzo Allah ce: "La'ana Allahu al-mutashabbihin min ar-rijali bin nisa wal mutashabbihat min an-nisa'i bir rijal." Allah ya tsine wa maza da suke kama da mata, kuma ya tsine wa mata yadda suke ƙoƙarin sai sun yi kamanceceniya da maza. Da Da haka sai mu shiga take mu. Abu na uku, tabarruji, shine bayyanar da ado da bayyanar da tsiraici da 'yan mata suke, baligan 'yan mata ko waɗanda suke dab da shekarun balaga. Duk yarinya 'yar shekara 9, duk yarinya 'yar shekara 10, akwai yiwuwar ta balaga ko tana kusa da balaga. Dole tana cikin shigar da tana cikin shekarun da in ta wuce namiji na iya kallon ta sau biyu. Kallo na farko ba da niyya ba, kallo na biyu zai ga wace ce ko mai dai siffofin da ke jan hankali a jikinta. To duk yadda ta kai wannan shekaru, ba shi halatta ta bayyana komai a jikinta lokacin da za ta fita daga gida, sai in kewayen fuskar ta ne tafin hannu. Hatta fuska, waɗansu malamai sun nuna wajibcin rufewa saboda jawo fitinarsa. Waɗansu malamai kuma suka ce ba wajibi ba ne ba, amma ya rufe jiki gaba ɗayansa wajibi ne in banda fuska ɗin da kewayen da tafin hannu. To kaga yarka ta bayyana da gashin kanta, wuyanta na waje, ga kauri, ga ɗinki an yi ya matse ta, ga wani suke da yankakke, hatta ƙaurinta da cinyarta suna bayyana, kuma kana gani yarka baliga, yar shekara 15, yar shekara 17, 19, yar shekara 20, ta sa kaya ya kame ta, hatta shatin kamfe da ta sa a jikinta ana gani a jikin zaninta. Wannan ƙarshen rashin mutunci kenan, ƙarshen abin da ake kira al-mujahara bil ma'asi, fito na fito da ayyukan saban Allah a kwanakin da suka fi kowanne daraja. Manzo Allah ya ce kullu ummati mu'afan illa al-mujahirun. Dukkan al'ummata ana sa ran su samu rangwame da afuwar Ubangiji sai waɗanda suke fito na fito da sabon Ubangiji a fili, waɗanda za su saba wa Allah sai sun bayyana sabon a fili kowa ya gani. Illar da ke ciki shine suna yi kuma suna koyawa a yi, sun sunnanta mummunan sunna kuma sun sa mutane su bi su akan haka. Da haka duk mutumin da yarsa ba da ta fita akan haka, ko kanwarsa yana da iko, ko yarsa, ko kanwar mahaifiyarsa, ko wata tashi, zai iya faɗakarwa, bai faɗakar ba, ya yi tarayya da ita cikin laifi. Amma idan ya hana ita ce take bi, shi ya riga ya tsira har a gaban Allah. Idan ya hana ta fita, sai ta fita da hijabi amma da wata yar jika da kayan fitsara, ko da ta je cikin ɗan uwanta da ƙawayenta sai ta cire hijabin ta kuɗin da ne, sai in za su dawo gida ta dawo maka da shi, irin yadda waɗansu ƴan matan suke yi. To wannan sai ka riga ka fita a gaban Allah, ita ce Allah zai kona da wuta a ranar tashin kiyama. Allah ya ce da matan annabi wanda su ne mafifitan mata, wa karna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyah al-ula. Kar ku yi fita cikin ado da kwalliya irin yadda matan jahiliyyar farko suke fita cikin ado da kwalliya. Da haka wajibin mu ne mu hana ƴaƴanmu shiga irin wannan ta tsiraici, ta bayyana jiki, ta nuna adon tsoka, ta nuna kyan gashi, ta nuna wanda ta yi gyaran gashi, wanda ta yi kaza, ta nuna irin kitsan da wanda ta yi ko irin kunshin da wanda ta yi. Wallahi wannan duk abin da zai jawo wa mutum saban, zai jawo wa mutum fushin Allah a matsayinsa na magidanci wanda yana da ikon ya hana iyalinsa kuma bai hana ba. Sannan abu na huɗu, takuduwar maza da mata. Wannan yakan faru a wurare na shaƙatawa galibi, a gidajen wasanni, a gidajen kallace-kallace kamar gandun daji da sauran wurare da mutane ke zuwa don a haɗu tsakanin 'yan maza da 'yan mata. Akwai wurare ma da waɗansu suka tanada don irin wannan, imma dan ranar idi ko kuma don wuce a je a cakuɗu maza da mata. Wanda suke son ɗaki za a ba su ɗaki, wanda fili kawai suke so ga fili nan su biya tiket ɗin shiga, su yi duk fitsara da za su yi, su zauna a bakin ruwa, ya rungume ta su rungume shi, su ɗauki hoto, ya kisin ɗinta ta kisin ɗin shi, ya ba ta lemo ta sha, ta ba shi ya ba ta kek, ta ba ta kek. Mutane kawai sun zama arna da sunayen musulmi ba tare da sun farga ba. Da ka gan su a hotonsu arna amma da sunayen musulmi. Ya kamata mu tsorata Ubangiji. Kamanceceniya da arne a fili, Shekul Islam Ibn Taymiyya ce ita take zo, ita take jan mutum zuwa ga kamanceceniya da shi a ɓoye. Kamanceceniyar fili ita ce wajen magana, wajen ci, wajen sha, wajen shiga. Ita take gadar da kamanceceniyar ɓoye, wato kamanceceniyar aƙida da addini. Duk wanda ke koyi da arne a fili, to da sannu sannu zai zo ya koyi da shi hatta a baɗininsa, wato a cikin zuciyarsa, ya kudure aƙida irin tashi, tunani irin nashi, mahanga irin tashi, ya rinka analysis na al'amuran da suke faruwa a mahanga da arna suke analysis irin ta. Da haka ya kamata mu shiga taitayen mu, mu tsare ƴaƴanmu, mu tsare kannanmu. Ku anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nas wal hijara alaiha mala'ikatun ghilazun shidad la ya'tuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Sannan yana daga cikin abin da ake sabawa Allah da shi a kwanakin idi, kaɗe-kaɗe da raye-raye. Kaɗe-kaɗe da raye-raye a gidajen kaɗe-kaɗen da gidajen raye-rayen.
Wani lokacin ba a kwanaki idi da zaka ji ana tallace tallace, shahararren mawaƙin nan na kaza, shahararren mai gurbi kaza, shahararren mai gada iri kaza, shahararren zabiya wanke za ta yi wasa a wuri kaza, shahararren dan wasan kwaikwayo ne zai fi tsara da rashin mutunci a wuri kaza. Yaje yana maganganu, jama'a suna dariya, yana saban Allah ko ya kafirci kuma a yi dariya a tafa a ranar da Ubangiji ta Allah yake buƙatar girmama shi, a ranar da Allah yake ambata yake son kiran sunansa, a ranar da Ubangiji ta Allah yake son ƙara matsawa kusa da shi. A wannan lokacin kake sa kanka ka tanga ƙarfe tsakaninka da Allah, kake sanya shinge tsakaninka da rahamar Allah, tsakaninka da gidan aljanna. Kaɗe kaɗe da wake-wake da raye-raye haramun ne, haramun ne, haramun ne da nassin hadisi cikin Sahih Bukhari. Manzo Allah ce waɗansu al'umma za su zo cikin al'umma ta yastahilluna al-hira wal harir wal khamra wal ma'azif, za su yi ƙoƙarin halatta al-hira suna, za su yi ƙoƙarin halatta al-harir, sanya tufafi da al-harir na siliki wanda aka haramta sawa, wal khamra wal ma'azif, za su yi ƙoƙarin halatta giya, za su yi ƙoƙarin halatta kaɗe kaɗe da wake wake. Waɗannan haramun ne. An halatta kiɗa garwaye da waƙa ga mata kaɗai a lokuta guda biyu, mata kaɗai banda namiji, su ma matan a lokuta guda biyu kaɗai banda na uku. Lokaci na farko, rana ta sallah, mata su haɗu su kaɗai a inda ba wani namiji, su yi kiɗa da waƙa. Hadisi ya nuna haka cikin Sahih Bukhari. A lokacin bikin wance, mata su haɗu su kaɗai a gidan amarya ko gidan iyayen da kafin a ɗauko ta, su yi kiɗa da waƙa su kaɗai ba namiji ko ɗaya a tsakankanin su a ranar bikin kaɗai. Hadisi ya tabbatar da haka cikin Sahih Bukhari. Banda waɗannan ranaku guda biyu, shi kan namiji ko a ina ne, ko ranar idi bai halatta namiji ya kiɗa ba, bai halatta namiji ya waƙa ba. Yin kiɗa da waƙa a wurin ɗa namiji kamanceceniya da ƴa mace ne cikin abin da aka halatta mata ita kaɗai a waɗancan lokuta guda biyu. Dukkan wanda ya halatta wa ɗa namiji kiɗa, to ya faɗaɗa wannan hadisin ne, ya mayar da shi bakan danko, ya yi masa roba da zai iya jayuwa kamar sufurin hadisi kuma a tsoke shi a wuri guda. Sannan kuma wanda ya fi wannan muni da